Ƙasar Amurka ta buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa da ta magance matsalolin da ke faruwa gabanin zaɓen da zai gudana a ranar 11 ga watan Maris. Gwamnatin tarayya ta gana da wakilan ƙasar Burkina Faso kan kashe wasu mutanen Najeriya. Shugaba Buhari ya buɗe tashar wutar lantarki mai amfani da gas a Maiduguri. A labaran kasuwanci kuwa, hukumar tattalin arziki ta Afirka ta sanar da cewa cinikin nahiyar ya ƙaru da kashi 20. A labaran ƙasashen ƙetare, shugaba Xi Jinping na ƙasar Sin zai sake samun wa'adi na uku a matsayin shugaban ƙasar. A labaran wasanni, Najeriya ta samu nasara a ƙasar Uganda inda ta sami tikitin shiga gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasar shekaru 20. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Ƙasar Amurka ta yi kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta da ta magance matsalolin na'urorin zaɓe da ake fama da su wajen tantance masu kada ƙuri'a kafin zaɓen gwamna da na 'yan majalisun jihar a ranar 11 ga watan Maris. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Ned Price, a wata sanarwa da ya fitar, ya ce 'yan Najeriya na da haƙƙin da zai sa su damu, inda ya ƙara da cewa ya kamata su kasance da kyakkyawan fata game da tsarin zaɓen shugaban ƙasa da aka kammala. Mr. Ned ya ƙara da cewa sun nuna ɓacin ransu game da gazawar abubuwan fasaha da aka yi amfani da su a karon farko na zaɓen shugaban ƙasa. Kakakin ya yaba da yadda ƙungiyoyin farar hula da kafafen yaɗa labarai ke taka rawar gani wajen inganta ƙa'idojin zaɓe da kuma maganganun siyasa kan batutuwa masu muhimmanci ga 'yan ƙasa. Ƙaramin ministan harkokin waje Ambasada Zubairu Dada ya gayyaci wakilan ƙasar Burkina Faso a Najeriya kan kisan gillar da aka yi wa wasu 'yan Najeriya 16 da suka je aikin hajji a birnin Kaolack na ƙasar Senegal tsawon wata guda da ya gabata. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai ba da shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Ibrahim Aliyu. Ga rahoton Jamila Ibrahim.
Ƙungiyar addinin Ansaruddin da Tijjaniya ta Najeriya ta bayyana cewa an harbi mambobinta 16 da ake zargin sojojin Burkina Faso a lokacin da suke sintiri. Manema labarai sun bayyana cewa waɗanda aka kashe an harbe su ne suna kan hanyarsu ta zuwa mahaifar shugabansu, Sheikh Ibrahim Inyasa, a ƙasar Senegal. Ambasada Dada ya bayyana cewa an kira wakilin ne domin ya yi cikakken bayani kan abin da ya faru a lokacin da aka yi wa 'yan Najeriya 16 kisan gilla da ake zargin sojojin Burkina Faso sun aikata. Lamarin da ya harzuƙa 'yan Najeriya kuma sun yi kira da a gaggauta mayar da martani ga gwamnatin Burkina Faso. Jamila Ibrahim, dosar labaran SVTV.
To a gaida Jamila Ibrahim. Wasu da dama daga cikin shugabannin duniya da wasu fitattun mutane sun bi sahun wajen taya zababben shugaban Najeriya Asiwaju Bola Tinubu murnar nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata. A ranar Alhamis ne gwamnatin Amurka ta bi sahun shugabannin irin su Firayim Ministan Birtaniya Rishi Sunak wajen taya Asiwaju Bola Tinubu murnar lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Ga rahoton Rahma Ibrahim.
A wata sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar, gwamnatin Amurka ta bayyana nasarar da Tinubu ya samu a matsayin wani abin alfahari ga siyasar Najeriya da dimokuraɗiyya. Gwamnatin Amurka ta kuma taya al'ummar Najeriya murna, musamman matasa da ba su da wani sabon salo a fagen siyasa, saboda nuna ƙwarin gwiwarsu na tabbatar da dimokuraɗiyya. Shi ma shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya bayyana zaɓen da ya samar da Tinubu a matsayin mai gaskiya da adalci. Tsohon shugaban jamhuriyar Benin Dr. Thomas Boni ya aika da saƙon taya murna ga zababben shugaban ƙasar. Haka kuma wasu gwamnonin jihohi da dama sun ziyarce shi da kuma aika saƙon fatan alheri da taya murna ga zababben shugaban ƙasa tun bayan bayyanar shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Rahama Ibrahim, dusar labaran SVTV.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ba da tabbacin cewa za a gudanar da zaɓukan gwamnoni da na 'yan majalisar jiha kamar yadda aka tsara. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan masu kada ƙuri'a Festo Okoye ne ya bayyana haka a taron mako-mako da hukumar ta saba yi a Abuja.
Mr. Okoye ya bayyana cewa a yayin taron an tattauna batutuwa da dama da suka haɗa da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da na gwamnoni da na 'yan majalisar jiha da kuma zaɓen da ake shirin gudanarwa a gundumar Enugu ta Gabas na sanata da mazaɓar Isan ta Tsakiya da ta Yamma da kuma Igube a jihar Edo. Don haka ya ba da tabbacin cewa za a gudanar da zaɓukan gwamnoni da na 'yan majalisar jiha kamar yadda aka tsara. Kotun Ƙoli a ranar Juma'ar da ta gabata ta ba da umarnin ci gaba da aiki da tsoffin takardun kuɗi na Naira 200 da Naira 500 da kuma Naira 1000 har zuwa ranar 31 ga watan Disamban shekarar 2023. Kotun Ƙoli ta kuma soke manufar gwamnatin tarayya na sake fasalin Naira, inda ta bayyana hakan a matsayin cin fuska ga kundin tsarin mulkin shekarar 1999. Kotun Ƙoli ta yanke hukuncin a ƙarar da aka shigar da gwamnatin tarayya kan manufar sake fasalin kuɗi Naira. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin samar da wutar lantarki a Maiduguri, inda ya bayyana hakan a matsayin wata shaida ta tabbatar da samun kwanciyar hankali ba tare da katsewa ba da nufin inganta tattalin arziki da rayuwar 'yan Najeriya. Babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, Garba Shehu, ne ya bayyana haka. Ga rahoton Fatima Ibrahim.
Kamfanin iskar gas na Najeriya ne ya gina shi domin samar da wutar lantarki na megawatt 50 a garin Maiduguri da kewaye. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban ƙasar ya ce gwamnatinsa ta yi aiki tuƙuru wajen cika alƙawurran da aka ɗauka na magance ƙalubalen wutar lantarki da ƙasar ke fama da shi, kuma ta yi nasarar aza harsashin kafa ƙasa mai ƙarfi da wadata ta hanyar shirin farfaɗo da tattalin arziki. Shugaba Buhari ya tabbatar wa 'yan Najeriya ƙudurin gwamnatin tarayya na aiwatar da shirye-shirye, musamman a ɓangaren samar da wutar lantarki da ke zurfafa amfani da iskar gas a cikin gida, da faɗaɗa ƙarfin samar da wutar lantarki na ƙasa, da farfaɗo da masana'antu, da kuma samar da guraben ayyukan yi da dama domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
To, a gaida Fatima Ibrahim. Jihohi shidda na tarayyar Najeriya da suka hada da Adamawa, Akwa Ibom, Bayelsa, Delta, Edo da jihar Sokoto sun maka gwamnatin tarayya a gaban kotun koli kan yadda ake gudanar da taro da kuma bayyana zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da aka yi a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A matsayinta na ɗaya daga cikin ƙasashen 60 na ƙungiyar kare haƙƙin farar hula ta ƙasa da ƙasa, Hukumar Tsaron Farin Kaya ta Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya domin bikin Ranar Kare Haƙƙin Farar Hula ta Duniya na shekarar 2023. Taron, wanda ya zo daidai da cika shekaru 2 na naɗin Dr. Ahmed Abubakar Audi a matsayin kwamandan Hukumar Kare Haƙƙin Farar Hula da kuma faretin zaɓe na ma'aikatar 530 na shekarar 2019. Da ya samu horo na tsawon makonni 8, ya kuma shaida gabatarwa da ƙaddamar da waƙar hukumar ta ƙungiyar Badge Corps da amfani da dokokin yankin jihohi da kwalejojin horaswa a duk shirye-shiryen hukumar. A cikin jawabinsa, CJ ya bayyana cewa jami'an tsaro za su ci gaba da yaƙar masu aikata laifuka irin su masu ɓarna, masu zagon ƙasa da ɓarayi ta hanyar amfani da fasahar zamani domin samar da sakamako da ba a taɓa gani ba. Masu kallon mu, sai a gyara zama domin jin labaran kasuwanci da masana'antu. Hukumar Tattalin Arziki ta Afirka ta sanar da cewa ciniki a nahiyar Afirka ya ƙaru da kashi 20 cikin 100 na cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka a shekarar 2022, wanda hakan ya saɓa wa hasashen da hukumar ta yi na samun kashi 52 nan da shekarar 2022. Da yake magana a gefen taron karo na tara na dandalin tattaunawar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka kan cigaba mai ɗorewa a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, muƙaddashin sakataren zartaswa na hukumar UNECA, Antonia Pedro, ya ce an samu ƙaruwar cinikayyar tsakanin ƙasashen Afirka ya riga ya ƙarfafa gwiwa wasu ƙasashen waje yin ciniki a tsakaninsu. Ya ce hukumar na yanke shawarar kasuwanci ne Da ke goyon bayan yin samfuri, wanda wani atisaye ne na gano wuraren da aka fi fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen Afirka. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Shugaba Xi Jinping zai sake samun wa'adi na uku a matsayin shugaban ƙasar Sin a zauren majalisar dokokin ƙasar da za a fara a ƙarshen wannan makon, yana jin daɗin matsayin da ba za a iya ƙalubalantarsa ba, duk da sukar da ake masa kan yadda yake tafiyar da harkokin cutar corona da tattalin arzikin ƙasar. An tabbatar da cewa za a sake naɗa Shugaba Xi Jinping a matsayin shugaban ƙasa bayan ya shafe wasu shekaru 5 a matsayin shugaban jam'iyyar da sojoji. Shugaba mai shekaru 69 da haihuwa ya fuskanci ƙalubale da dama da kuma bin diddigin shugabancinsa tare da gudanar da zanga-zanga nuna rashin amincewa da dokokin cutar corona da watsi da shi, wanda mutane da dama suka rasa rayukansu. Daga ranar Lahadi mai zuwa ana sa ran za a shafe kwanaki 10 ana gudanar da taron wakilan jama'ar ƙasar Sin, inda wakilai 3,000 za su kaɗa ƙuri'a a babban ɗakin taron jama'a na birnin Beijing, kuma sun amince da Shugaba Xi. Yanzu kuma zan haɗa ku da Yusuf Muhammad domin jin labaran wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ta samu tikitin zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Afirka ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 20, bayan da ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Junior Cranes ta Uganda da ci 1-0. Nasarar da suka samu a wasan a ranar Alhamis a filin wasa na Suez Canal Authority da ke Masar ta kuma sanya ƙungiyar ta Flying Eagles samun gurbin shiga cin gasar kofin duniya 'yan ƙasa da shekaru 20 da za a yi a Indonesia a ƙarshen shekara. Yayin da ƙasar Uganda suka baiwa Najeriya wasan, Ibrahim Juma ne ya zura ƙwallo a ragar Afirka ta Yamma a wasan da aka fafata. Nasarar ta sa tawagar Ladan Bosso ta zama ta biyu bayan da Senegal ta samu tikitin zuwa matakin kusa da na ƙarshe a gasar. Ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana tare da ni Yusuf Muhammad Dusara ke cewa mu haɗu da ku a wani lokaci.
To an gaida Yusuf Muhammad. Masu kallon mu duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ƙasar Amurka ta buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa da ta magance matsalolin da ke faruwa gabanin zaɓen da zai gudana a ranar 11 ga watan Maris. Gwamnatin tarayya ta gana da wakilan ƙasar Burkina Faso kan kashe wasu mutanen Najeriya. Shugaba Buhari ya buɗe tashar wutar lantarki mai amfani da gas a Maiduguri. A labaran kasuwanci kuwa, hukumar tattalin arziki ta Afirka ta sanar da cewa cinikin nahiyar ya ƙaru da kashi 20. A labaran ƙasashen ƙetare, Shugaba Xi Jinping na ƙasar Sin zai sake samun wa'adi na uku a matsayin shugaban ƙasar. A labaran wasanni, Najeriya ta samu nasara a ƙasar Uganda inda ta sami tikitin shiga gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasar shekaru 20. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai ni da na gabatar Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.